Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zagayowa satin ƙarshen mako inda muke review na GBP USD da DXY. A wannan sati da ya gabata mun samu an yi retracing wannan pair na GBP USD kenan. Mun samu an yi retracing 50% na fair value gap nan a weekly time frame. Sannan muna buƙatar kasuwa ta ɗaukar mana mai wannan buy side liquidity ɗin nan. So bari mu je daily time frame ɗinta mu duba mu gani. Muka zo daily time frame, a daily time frame muna da order block ɗin nan, sannan an yi retracing into wannan fair value gap, sannan muna buƙatar a zuwa ɗaukar mana mai wannan buy side liquidity ɗin. Wannan shine. Bari mu dawo kuma 4 hour. To a 4 hour ɗinta kuma, okay, bari na cire wannan Fibonacci wanda na yi bayani akan shi. So bari mu dawo 4 hour. Ayya. To a 4 hour ɗinta ma muna da kai ba ɗin. Okay. Bari na cire wannan Fibonacci, na saka Fibonacci, okay, ya fita. So a 4 hour muna da breaker, mun samu breaker block a nan gurin, ga breaker block ɗin da fair value gap, sannan muna buƙatar a dawo a yi mai taking wannan mai buy side liquidity. In muka dawo 1 hour ma exactly kamar haka. Bayan an taking mana wannan sell side liquidity ɗin, muna buƙatar a dawo mana a ɗauko mana buy side liquidity. So bari mu je DXY mu ga me take ita kuma. So in muka zo DXY a weekly time frame ɗinta, satin da ya gabata an yi dawo an yi retracing into wannan fair value gap ɗin da muke gani. Da aka dawo aka retracing a cikin wannan fair value gap, sai candle ɗin da ya tashi kullewa sai ya kulle mai wick. Mun samu wick candle wanda yake nuna alamar cewa bai da ƙarfin da zai iya ci gaba da pushing higher, zai dawo ya sell. So in muka dawo daily time frame ɗinta za mu gani. A daily time frame mun samu wick candle wanda muke kira da failure swing, a inda ya mana creating mai smart money divergence. To muna buƙatar kasuwa ta ɗauko mana wannan sell side liquidity ɗin, wanda shine next time next draw on liquidity da muke da shi. So in muka dawo 4 hour kuma, ga SMT divergence ɗinmu da muke da shi a 4 hour. Already a baya mun samu breaker, aka retracing into wannan breaker, muna buƙatar ta cigaba da pushing higher. So sai kuma aka samu mai failure swing. Wannan failure swing ya tabbatar mana cewa mai an samu mai smart money divergence, sannan kuma ita GBP USD ta ɗauki mai swing ɗinta da take lower swing ɗinta da take da shi, wanda aka samu mai higher lower low a can. So wannan muna buƙatar a zuwa ɗaukar mana mai wannan liquidity ɗin da muke da shi a nan. Sannan muka dawo 1 hour, 1 hour time frame ɗinmu shi ma yana gaya mana cewa DXY fa ba ta ci gaba da mai pushing higher ba, tunda mai ta yi breaking sabon structure a nan gurin, mun samu canza character a nan gurin, sannan kuma ta bar mana wannan fair value gaps ɗin. So muna buƙatar a zuwa ɗauko mana wannan next draw on liquidity da muke da shi. So wannan shine takaitaccen bidiyo da muka yi akan DXY da kuma GBP USD. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai.